Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce gwamnatinsa za ta bibiyi batun Sheikh Abdul Jabbar Kabara har izuwa ƙarshensa, kamar yadda mai magana da yawun gwamna Ganduje Abba Anwar ya ambato. Shi gwamna Abdullahi Ganduje yana bayyana hakan a ranar Juma'a yayin wata ziyara da ya kai wa Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, wanda yake yaya ne ga Malam Abdul Jabbar. Yana magana ne mako guda bayan an kai malamin gidan yari sakamakon gurfanar da shi a gaban wata kotun shari'ar Musulunci da ke jihar. An dai gurfanar da malamin a gaban kotun ne a ranar Juma'a bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Gwamna Ganduje ya ƙara da cewa muna matuƙar farin ciki ganin cewa muna bin matakan da suka dace game da wannan batu, kuma gwamnatin jiha za ta ci gaba da bibiyar lamarin sosai har zuwa ƙarshensa. Gwamnan na Kano ya yaba wa malaman jihar ta Kano da suka tafka muƙabala da Sheikh Abdul Jabbar game da zargin nasa na yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yana mai cewa fafutukar ai tamu ce mu duka. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya bayyana gaskiya, Ubangiji Allah ya tona asirin munafiki, Ubangiji Allah ya ƙara daraja ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.